Matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga kaga, dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki, ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya, magana nake amma kin mun shiru.
Astagfirullah. Mai girma Turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala. Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Yauwa, kun dawo, Hafsatu?
Yi wallahi mun dawo.
To sannun ku.
Yawwa.
Ke Gimbiya ko me ne sunan naki ne? Kin ga ai ba na ringa kiran ki Gimbiya Gimbiya ba. Ko ringa ce miki ranki ya daɗe, yan gidan nan sa fuskanci wani abu.
Yayin mai waje, suna na Karima.
Yauwa, to kun dawo, duk kun yo siyayya yadda ya kamata?
Mun siyo wallahi, gashi nan duka kayan nan ma. Kin ga sun yi kyau, ji wannan rigan ma.
Yauwa, eh, to gaskiya.
Wannan yayi daidai ko?
Eh, wannan siyayya ta yi.
Wallahi.
To kina ji?
Sun yi, Allah saka da alkhairi.
Amin amin. To kun san dalilin da yasa na ce ku je ku yi wannan siyayyar?
A'a, ban sani ba wallahi, sai kin
Kin ga ke gimbiya ce. Bai kamata a ce ki ringa zama a cikin wannan tsummokaran ba. Gwara ki ɗan ringa shiga mai kyau. Ki fito yanda kowa zai ganki fes. Tunda kin ga daga inda kika fito masarauta ce babba. A'a Hafsatu, ya naga ana ta ɗan mommotsa baki, ko akwai wani abu ne?
Gimbiya, ki mata bayani.
A'a Hafsatu, ki mata bayani mana.
A'a, kun ga.
Gimbiya, ke kamata ki mata bayani.
Kin ga tsaya Hafsatu.
To.
Ku tsaya, ku nutsu. Ku gaya min gaskiya me yake faruwa.
Daman yayi mai waje, lokacin da za mu tafi siyayya sai muka haɗu da wani ɗan garinmu.
Ɗan garinku?
Wallahi.
A ina kuma?
A ƙofar gidan nan fa muka gan shi a tsaye.
A ƙofar gidan nan, waye shi, kin san sunan shi?
Eh, Gimbiya, ki riƙe sunan shi kuwa?
Wanda muka gan shi tare sarkin dogarai ne.
Sarkin dogarai? Kuka gansu tare da shi? Ko kuka gan shi tare da sarkin dogaran kuma ɗan garin naku?
Eh, ɗan garin namu.
Ya siffarsa take, ya kamarsa take, ko ku tuno sunan shi in ji?
Ina labarin da muka baki na ɗan tsintuwa?
Eh, ina ji. Eh, na gane yaron da kuka fito nema, wanda kika ce a kansa kuka fito nema, ɗan tsintuwa. Ina jin ki.
Eh, wanda yake a matsayin mahaifinsa shi na gani da sarkin dogarai fa.
La ilaha illallah Muhammadu Rasul. To di yanda aka yi, Malam Tanimu shi ya kawo Yarima. Shi ne bakon da yake daga ƙasar Ɗanbare. Amma Karima ya gane ku kuwa?
Sosai kuwa ranke daɗe, ya gane
mu.
To, yanzu fa asiri na zai tono. Allah isa bai yi maganan nan da sarkin dogarai ba. Tunda dai duk gidan nan ca ne musu daga ƙasar Kabuga kuka zo. Ban gaya musu 'ya'yan sarki ba ne daga can Ɗanbare. Yanzu ko tun da wannan sarkin zancen kai, Allah dai isa bai gaya masa ba.
Ah, yaya mai waje, wai kin san ɗan tsintuwan ne shi?
Karima kenan.
Yanzu abin da nake son da ku, ku je ku yi sallah, ku huta, ku ci abinci. Wannan tsayuwar da muka yi idan wani ya zo ya gan mu zai zaci wani abin ake yi. In an jima ma zauna tare da ku. Ku wuce ciki. Ni kuma bara in sa a kira min sarkin dogarai.
To muna godiya yaya.
Mun gode yaya mai waje.
Saka da alkhairi.
To, wannan ɗan tsintuwar yaron da gimbiyan nan ta ɗanbare take nema. Ai shi ne yariman nan namu da ake ta tinga-tinga da shi. Tabbas ni kwa kasuwata ta buɗe. A wannan lokacin shi ne zan amfana da masarautar birnin Dala. Bara in sa a kira min sarkin dogarai. Allah isa ba su yi magana da Malam Tanimu ba. Ko ina in rufe in datse.
Ya muke ciki?
Ba wani yadda muke ciki, ka lalace wallahi.
Kamar yaya?
Wallahi duk ka lalace, wa take taɓarya take ko wannan ko
Da Allah wannan kumbo da aka yi a gaban ki wani abu ne na zance wannan
ba ruwa na. Wallahi ba ruwa na, sai in zare hannuna ita kumbo take ko fanteka in ma kwallace ba abin da ya dame ni.
Ke ba ki dinga girmama murya, ki dinga ƙasa ƙasa da murya kina risina mun a matsayina na hakimi.
Ban gane ba. Wallahi ba zan yi ƙasa ƙasa ba tunda ni ce takamaka.
Ya ake ciki da wannan yaron?
Wani yaro?
Yariman nan ya ake ciki?
Yaron ciki na ai shine Yarima.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ki tsaya dan Allah.
A bashi.
Ya ake ciki da wannan?
Da Aishatu da Aminin Lahi su ne za su samu.
Wai yaran nan da gaske ne a haife su mana da Allah. Haba marka. Kin zo kin ɗauki wani kambu kin bani, ni na rasa yadda zan yi abun nan. Yaran nan an ce kuma ga cin Yarima ya fara magana.
Yo ba dole fara ba ka je ka yi wanka sai da nace in za ka murza kambun kullum sai ka murza shi so 10.
Yaya haka wace irin magana ce wannan Ba mi haka da ke ba.
Kuma
Ni ba a in kin gaya mun zan bi ka'ida.
Dan maje bai gaya ma ba.
Dan maje kuma?
Eh.
Kin haukace ne? Sirrin namu zaki dinga ɗauka kina zuwa kina fitarwa, me har dan maje da wannan zancen?
Ba haka bane, Mafarki ne.
To kamar yaya? Yaron nan ya aka ya fara magana, ya fara ji.
Kai ya aka yi ka fara magana da fanteka kumbo?
Dan Allah ba wannan zancen muke ba.
Wallahi dole sai an yi wannan tukunna sai ka gama tantance mini.
Matan nan na miki labari na
gaya. Ina ɗawainiya da kai, ina wahala da kai, ga juna biyunka. Ni baka shigar da ni baka fara neman aure.
Wani da ke waye jagora?
Wallahi Macuci ne kai.
Waye jagora?
Wallahi ni ce jagora tunda ni nake kawo a
To sai ki aure ni, aure ni, aure ni in ke ce jagora, aure ni sai ki aure auren.
Nawa ne sadakin? Wallahi ni garan aure kama in huta.
To wallahi kin haukace wallahi. Me?
Wallahi garan aure ka in huta.
A ni ba kin ga wannan zancen da Allah ba shi maka zo yi ba marka. Yaron nan ne abin da yake bakanta min rai, wannan al'amarin mun yi shi ya kuma zauna daram, amma ya aka yaron nan na ji ya fara magana har ya fara ansawa.
To ai ba kai amfani fa da kambun nan yadda ya kamata.
Wa kamar ya mahaukaci ne ni wai?
Yo kai da mahaukaci dala dakata.
Kin fi ni ƙaunar wannan harkar.
Yo kai ba mahaukaci ne kai.
Kake tsokanin min ido da
Na faɗa mahaukaci.
Ko me yasa baka san girmama ni ne wai?
Wallahi ba zan girmama ka ba tunda ba mai daraja ba ne kai.
Ni din?
Kai din.
Ina neman zama sarkin?
Sarkin mahaukata ba.
Tab Marka.
Ina jin ka.
Kin ga. Dan Allah dan Annabi ki ya haƙuri. Ke ta ci.
Yo, sai za ka cuce ni.
A'a ba za a dinga jin kanmu ba dan girman Allah ya haƙuri.
Ina jin ka.
Atalo atalo dan matsona.
Oh, yi mun kirari.
Me?
Fulani.
Fulani zinariya.
Ungwayya.
Ta ciro mandala.
Gwagwai gwagwai. Haka ne.
Sarkin gobe. Alherin Allah.
Haka ne.
Eh.
Ta amana jakadiya.
Sahura ba?
Sahura.
Eh sahura da an yarda da haka.
Yanzu nake son in shiga cikin gidan mu haɗu.
Da ita?
Yi ai na je gurin boka ba na gaya ma ba. Ya bani sa'a.
kin ce dai za ki je dai.
Yi sai ka ga me kake so in yi a cikin gidan.
Yar mai ganye dai.
Yar mai ganye ta haukace. Wallahi ta haukace su dudu su dudu.
Allah?
Wallahi ta haukace san ba komai akan ta sai jaraba da masifa da shegen son su lalla.
Inna lillahi wa inna Yawa markatawa. Markatawa ai sai a ba ta salallan ai ko?
To Me ka so na?
Yanzu. Na
Na je gurin boka Allah duk na cinye kuɗaɗe na.
Kai, inna
Kamata ya kaɗan wannan samun wani abu.
Marka shekaru sun ja mun. Daga wannan magana ki ba mu gama ba kike duran waccan ki duran waccan ki duran waccan sai zan iya ɗauka dan Allah.
To ina jin ka wace za mu Jagorancin aljanu dai ina jin ka to ina ji.
Ga jagorancin al'umma da zan yi. Har da ke fa za a ci ribar abin nan.
Riba zinariya.
Yanzu eh wani zance ke so a yi yanzu ke?
Yo wanda ka kai ma ka ɗebo min hauka. Ina To, To.
Zancen Yarima fa muke na tuno. Kin san akwai Alkur'ani a kaina. Tsangayoyi da na zazzauna nan su maran ɗan killori su malam ɗan ruwan tsasu buzun kwami su hadarin tilawa.
Ai ba ka aiki da abin da ka karanta. Ina jin ka hadarin tilawa.
Yawwa. Maganar jin nan da yaron ya dawo ike ni na rasa ya zame da wannan gabar.
Yo, karatun Alkur'ani aka masa. Ka san duk masifarka, duk a tsabibancinka, duk wannan bin bokaye.
Ni ko mutane.
Billahi azimu Alkur'ani na daban ne.
Kwarai da gaske.
To, kuma shi wannan sihiri lokaci ne.
Kuma kai ka saki abubuwa da yawa.
Ko ki Marka kin san wannan abubuwan dama?
Karatu ne aka karanta masa. Yau me ban sani ba. Karatu ne aka karanta.
Kike halaka kuma?
Ka halaka dai, ka halaka ni. Allah ya isa ban yafi.
A'a, tsaya.
Wallahi ka cuce ni.
Tsaya Marka. Tsaya, a'a, don Allah tsaya, tsaya.
Ni wallahi ban da lokacin ka.
Zo ki ji.
Wallahi ka cuce ni Allah.
A'a, don Allah. Yariman Dala. Yariman Dala.